Murya, ranka daɗe.
Ok, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Malam Tijjani, Tijjani Hamisu. Ne matsayin sarkin fawa da aka naɗa sabo a wannan kasuwa. Allah ya sa tun da aka yi wannan naɗin, Allah ya sa komai ci gaba. Ci gaba muke samu, ba baya baya muke samu ba. Wannan naɗin da aka yi mana. Allah mu dai ga mu nan dai yara matasa ne aka naɗa. Amma da to yanzu dai Allah ya yarda abin dai ba kamar da yake ba. Ci gaba muke so mu da masu tasowa da ƙannenmu da yayyinmu da iyayenmu duka duk masu zuwa gaba. In Allah ya yarda aikin da muke yanzu muna so kowa ya samu iya abin da yake so. Kowa ya samu iya abin da yake so, kuma ci gaban Allah ya yarda, Allah ana ƙara yin shi. Kuma nan gaban gaban nan gaba gaba ƙara tahowa yake ci gaba.
Wane irin nau'in kasuwanci kuke a wannan kasuwa?
To wannan kasuwanci ne, kasuwanci ne kala kala na nama. Kuma kin gani kasuwa dai ya bunƙasa ba kamar da ba yake. Yauwa, kasuwar nama mu muke saidawa, muke ɗaukowa mu saida. Yanzu abin dai wani lokaci dai gashi nan dai, wani lokaci dai to komai dai godiyan Allah muke yi. Kun dai kin gani dai akwai nama, kasuwancin nan dai mutane na biyowa, ga masu sayar da doya kusa da mu, menene, manja, su abin nan duka dai kowa dai kasuwa dai ya bunƙasa ne ba kamar da ba, kamar lokacin da muke Aburaka. Kin ga da kamar lokacin da muke Aburaka dai kasuwa bai bunƙasa ba. Aka zo nan ma aka zo nan daji ne muka gyara muka zama komai da komai. Yayin dai yanzu kasuwa ya bunƙasa ba kamar da ba.
Wane irin tasiri wannan sana'a take da shi wajen tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
To sana'a dai tasirin da kowa dai ya san, duk mahauci ne da ya san dai harkar saniya dai kowa ya san ta misali. Saniya dai mutum ɗaya ma zai yanka ma mutane sama da 1000 dai, mutane sama da 100, kowa zai zo nema abinci a kanta. Shi ne albarkar da wannan saniya yake ciki. Wannan zai siya, za ka saida ma wannan, wannan saida ma wannan, wannan saida ma wannan, wannan saida ma wannan, wannan saida ma wannan. Shi harkar saniya dama Allah ya mata albarka, kowa ya sani. In dai kai mahauci ne ko wanda ba mahauci ne ya san harkar saniya Allah ya mata albarka. Dan saboda a saniya dai ma mutane da yawa sun mutum ci abinci.
Wane irin nasarori aka samu da wannan sana'a?
To, dama ita wannan sana'ar dama tana zuwa nasara kamar gambling ne da rage ai. Yauwa, wani lokaci za ta zo maka nasara, wani lokaci za ta zo maka da ɓacin rai. To kullum haƙuri muke da ita. Haka take.
Ranka ya daɗe, adadin matasa nawa kake tallafawa da wannan sana'a?
Gaskiya dai wannan sana'a ne na sa adadin matasa da nake buƙata da suke ƙarƙashi na dai a babu a babu ne na san yara za su kai irin 15. A ni dai da su ƙasa na yanzu. Yauwa, bacin kuma ba madaki na shi ma yana da yara, shi ma ciyaman yana da yara, sakatare yana da yara, ba wanda baya da yara a cikin mu da yake tallafa ma.
Ta yaya kuke magance baza gurbi a wannan sana'a?
Baza gurbi to in dai ya zo ko a yanke ta zo, ita saniya dama ta zo za a yanke dama ta zo ɗan asara, sai dai a yi haƙuri da wanda ya so ta da mai saidawa, sai dai ya yi haƙuri da ita. Wani lokaci kawai za a saida naman da ɗan ɓacin rai ne to dama shi abu yana zuwa sana'a, yana zuwa da dama sana'a kowa ya san ta dai ka samu ka faɗi. To haka take zuwa. In ta zuwa a gurgunce sai dai muyi haƙuri mu ci gaba da zuwa.
Yanzu dai baka samu damar tasowa ba kenan.
In ta zuwa a rayance kuma sai muyi haƙuri ma mu nemi sadaka. To haka take.
Me ya fi baku matsala a wannan kasuwancin naku?
Abin da yake ba matsala wani lokaci dama babban matsala wani lokaci matsalar hanya.
To nawa ne a hannun naka? Nawa?
Yauwa, yanzu hanya an ɗan fara gyarawa ba kin ga kin taso daga can gyara kin zo shekara 2 da ya wuce baya ne wallahi gwamnati ta kawo mana me yake wannan ruwan har ƙasa.
Bari nan da ana maka zan tura maka.
To sai Allah ya zo aka samo da gwamnati. Na sarkin fawa gaskiya na fi yanka saniya. Kullum dai a babu zan ci zan yanka saniya guda ɗaya zuwa biyu har guda uku. Yauwa, na sarkin fawa to kuma dai to ni dai duk wanda yake son wannan aikin ba ni abin da zan ce dai kullum ko da yake dai shi ne ba abin da zan ce na riga na gama faɗa.
Address ɗinka da lambar waya.
To number waya na 08037670970.
Sai address ɗin da za a
To address ina ne, recently address ina ni dama ni ɗan Asaba ne, Nnebisi Road, Oshimili South har zuwa Kebbi. To recently address ina yanzu ni ina Kanawa Street ne.
Duk wanda ke buƙatar nama in ya zo wannan kasuwa ta
In ya zo wannan kasuwan nama ya tambaya waye Tijjani Sarkin Fawa, in Allah ya yarda za a nuna mai.
Kuma duk inda mutum yake son nama za a mishi, kamfani ne ko restaurant ne.
Kowane kamfani yake so, kowane irin dai nama ne, in Allah ya yarda za mu masa.
Mun gode. Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirar mu ta kasance da Tijjani Sarkin Fawa. Mun gode, ranka ya daɗe.